Ana fahimta? Ya je ya sallama. An gane ko? Ya je gidansa. Shi kuma Umar a lokacin ya ji gida har ya juya ya koma kuma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar kuma yana zuwa gidansa ya sallama ya ce ina Umar? Sai aka ce ai baya nan. Sai ya gane cewa ya je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan shi ma sai ya taho. Yana zuwa ya samu Umar din yana wurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ya faru ne? Sai ce kaga Umar ne, ga abin da ya faru tsakaninmu da shi. Mun yi musu, kowa ransa ya ɓaci, sai ya tafi. Ni kuma na je ina ta bashi haƙuri, ya ce shi ba zai haƙuri ba. Na bi shi har gida akan in bashi haƙuri, shine sai ya dawo, shine na zo na same shi yanzu a nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ransa ya ɓaci. Ransa ya ɓaci dawa da Umar ɗin da aka bashi haƙuri ya ƙi ya haƙuri. Wannan abun sai ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai suka ga fuskar ta fara canza. Idan ransa zai ɓaci yanzu za ku gane, idonsa sai ya ja, ya kalli Umar sai ce hal antum tarikuna li sahibi, shin za ku bar mun sahabi na ko ba za ku bar shi ba? Yana maimaitawa, Umar sai fara kuka. Sai manzon Allah sai ya sake maimaitawa, ya ce dukkan ku kun kafirce mun, shi kaɗai yayi imani da ni, ya bani kuɗinsa kun riƙe naku. Na fara bayyana na ce ni ne manzon Allah, kun ce duk ƙarya nake yi, shi kaɗai ya ce ni gaskiya nake yi. Wannan ba sa'an ku ba ne, kowaye yayi faɗa da shi bai da gaskiya. To magana fa sai ta yi zafi. Abubakar ya ce ya Rasulallahi mun tuba. Ƙarshe Abubakar kneel down ya yi, ya sa gwiwarsa a ƙasa, ya miƙe gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallahi ni ne da laifi, ni na tsokane shi, ya Rasulallahi ka yafe masa. Sai duka suka fara kuka. To wannan shine ma'anar da Annabi sassa ya ce amma sahibukum faqad khama. Shi lallai wannan mutumin naku yau kan yayi faɗa, saboda ba a saba ganinsa da irin wannan ba. Yau kan saboda ba halin ba ne, ai ba ku taɓa jin irin wannan ba. Ce Abubakar ana faɗa da shi har a ce rai ya ɓaci. To wannan hadisi malamai suka ce yana da abubuwa da yawa, duk da ba lokacin bayani a kansa ba ne. Iya abin da ya dame mu a nan shine maganar fiqihun na cewa ya zo da gwiwarsa a buɗe. Ana fahimta? Amma babban abin da za a ɗauka a kai shine yadda sahabbai suke matuƙar girmama juna, da kuma yadda Abubakar yake son Umar. Sanadiyar shi aka yi wa laifi yanzu, amma ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yafe masa, ni ne na yi laifi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa abin da Abubakar ya ce bai kai Umar ya ɓata ran da har za a yi faɗa ba, don ya ce ban yarda ba, shikenan bai yarda ba. Me yasa kai zaka mai da abun yayi musun da za a yi rai ya ɓaci, sannan bayan rai ya ɓaci ya ce kai haƙuri, ka ce ba za ka yi ba? Abubakar ɗin sa'anka ne? Kun gane maganar? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa sahabbai da za su yi respect wa manya. Ba zai taɓa yarda ya lamunci raini tsakanin Abubakar da Umar ba. Abubakar ba sa'an Umar ba ne, Umar kuma ba sa'an sauran ba ne. Don haka irin abin da ya yi akan Abubakar, inda za a yi wa Umar irin haka zai yi. Shi yasa ya ce za ku bar mun sahabi na ko ba za ku bar shi ba? Inda wani ne wa Umar, shi ma zai ce akan Umar haka. Shi yasa ya taɓa faɗa akan Abdurrahman ibn Auf, la tasubbu ashabi. Ai Abdurrahman ibn Auf ne, saboda waɗanda ba su kai shi ba ne suka yi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, yana riƙe, yana kula da tsare mutuncin sahabbansa. Su kuma sahabban, kaga inda wani ne sai ce yawwa yawwa, saboda shi yana so a dannewa ne don shi a ɗaga shi. Amma Abubakar yana nema ba saboda manzan Allah sallallahu alaihi ya fushi da kai, a'a ba zai yadda ai fushi da Umar ba, babban abokinsa ne. Ina fata an fahimta. Shikenan sai aka yafe wa juna, magana ta ƙare. Sannan babban abin da zai koya mana shine duk yadda aka kai manya, wata rana min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, shaytan yana iya shiga tsakanin annabawa ma da ƴan uwansu, ballantana mutum da abokinsa, su da ma ba su kai annabawa ba. Shaytan ko ina yana iya kaiwa.
Don haka ba laifi bane wai don kai da ɗan uwanka kun yi faɗa. Laifi shine da kuka yi faɗa ba ku shirya ba. An fahimta? Ba abun mamaki bane don an samu jayayya tsakaninka da ɗan uwanka. Babban abun mamaki shine ku yi kuma ku kasa fahimtar juna ku gyara. Ana fahimta da kyau? Sana hadisi na gaba na Abu Musa al-Ash'ari. Shi kuma yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune ne a wani wuri inda akwai ruwa. Abu Musa al-Ash'ari kamar mun taɓa yin tarjamar sa ko? Abdullahi ibn Qais ibn Sulaim. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shi ma ɗaya daga cikin mafi shahara a karatun Alƙur'ani. Shi da Abu Darda da muka ji ɗazu manya-manyan malaman Alƙur'ani. Shi kan Abu Musa ma ya shahara da abin da Allah ya hore masa na daɗin muryar karatun Alƙur'ani, wanda karatunsa na Alƙur'ani ya sa har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ji yana karatun Alƙur'ani ya tsaya cak. Yana tafiya ne, yana tafiya a cikin dare sai ya bi ta jikin gidan Abu Musa sai ji shi yana sallah da daddare. Kawai sai ya tsaya ya ta jin wannan karatu. Da safe da Abu Musa ya zo ya ce, kai, jiya na ji ka Abu Musa kana sallah kana karatu. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud. Na ji kana da wani zaƙin mazallakan murya irin wanda Allah ya ba wa Annabi Dauda. Abu Musa sai ya ji daɗi, yabon manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, ya Rasulullah, inda na san ka ji lahabbartu halaka tahbira. Ai wannan jiya ba ma kaɗa murya sosai ba. Ya Rasulullah, inda na san kana nan da na rausaya maka muryar nan. To wannan shine Abu Musa. Nana Aisha wata rana ta zo sallar Isha. An yi sallah sai ta ɗan zauna a masallaci kaɗan, kun san mata suna zuwa, sai ta tsaya amma duhu ne. Abu Musa kuma idan da sallah sai tashi sai ya fara nafila, sai ya fara yin karatunsa, sai tana ji. Ta tashi za ta tafi, wallahi haka ta tsaya kyam ta kasa tafiya saboda daɗin muryar Abu Musa. Mutane da yawa suka ce Abu Musa bayan ya zo ya koma Basra ya zauna, an naɗa shi liman, sai mutane su rinka barin masallatansu a zo a cika a masallacinsa. Yana fara zai fara sallah sai a ce Allah ya sa ya karanta Bakara. Ai ka san daga jin wannan ka san lalle muryar ta musamman ne. Allah ya sa ya ɗebo Bakara. Shi yasa sahabban Annabi su san kowa da irin baiwar da Allah ya masa, kowa da nasa matsayin. To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a wani wuri inda akwai ruwa. Wannan hadisi yana da ɗan tsayi. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani lambu, wata gona wadda akwai rijiya a ciki. Sai ya kira Abu Musa sai ce ka tsaya ka yi gadi a ƙofar lambun nan, kar kowa ya shiga, duk wanda ya zo sai ka nemi, sai ka yayi sallama ka zo ka ga mun waye na bada izini. Yau ina bukatan privacy ne in zauna ni kaɗai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a bakin rijiyar, sai ya zura kafafunsa ta ciki, sai janye wannan izar ɗin nasa, sai ya buɗe gwiwoyinsa, ana hango gwiwoyinsa, sai ya zauna kafafunsa suna lilo a rijiyar. Abu Musa yana can gate, aka yi sallama, sai zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna. Ce ka ce ya shigo kuma ka masa albishir cewa shi dan aljanna ne. Abubakar ya shigo sai ya zauna ta daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zura kafafunsa a ciki irin yadda manzon Allah ya yi. Sai ga an sake sallama, sai ce ga Umar yana sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna. Yi masa izini ya shigo, shi ma ka masa albishir da aljanna. Umar ya shigo sai ya zauna a gefen hagu yana fuskantar Abubakar, shi ma ya zura kafafunsa guda biyu a ciki irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Can sai aka yi sallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne? Aka ce Uthman ibn Affan. Sai Annabi ya ɗan yi shiru. Can sai idan lahu wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibuhu. Yace ce masa ya shigo Kuma ka masa albishir da aljanna, amma ka ce masa akwai wata musiba da za ta same shi, sai ya yi haƙuri. Aka ja ka gaya masa, aka ce in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shigo, kuma kai ɗan aljanna ne, amma sai ka ɗauki alkawarin za ka yi haƙuri akan wata musiba da za ta same ka yayin mutuwa. Sai ce Allahul musta'an. Abin da ya ce kenan. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya wa Usman ya shigo, sai ce bari in gyara, sai ya buɗe, sai ya dawo da wannan izar ɗin nasa, sai ya rufe wannan gwiwoyi. Ana fahimta? To wannan hadisin shi yasa na ya ce falamma dakhala Usmanu ghattaha, da Usmanu ya shigo sai ya lulluɓe, sai ya rufe. Wannan hadisi malam ya kawo shi ne shi ma don ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe gwiwarsa bayan Usman ya zo, amma da ya buɗe a gaban Abubakar da Umar. An fahimta? To idan muka zo fa'idoji ne za mu ji menene hukuncin gwiwa a cikin babin al'aura. Sannan daga cikin abin da za mu zo mu ji na fa'idoji shine ina ne ya wajaba namiji ya rufe, ina ne ya wajaba mace ta rufe a cikin sallah. Mun dai ji cewa suturce al'aura wato sharaɗi ne, to amma cikakken bayani akan wannan lokaci ba zai bayar ba, sai Allah ya kai mu darasi na gaba ma ji duka waɗannan fa'idojin da ma hadisi na gaba na Nana Aisha. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.